Heartline ɗinka a nan ɗin ka ga ya ɗan rabe da tsakankanin nan, nan ma akwai wasu reshe-reshe da ya fito. Duk da shi wannan reshen mai kyau ne, yake nuna cewa ka kasance mai kyakkyawan niyya wajen yin abu, amma wannan rabin da ka ga yayi hakan nan, ka ga wannan ɗan breaking ɗin dai na tsakiyar nan, shi kuma ya nuna cewa yanayin kokwanto da yawan damuwoyi haka su iya kasancewa suna damun zuciyanka. A yanayin ɗabi'an zuciyanka kuma kana da irin much of emotion, kana da kuma kasancewa mutum da is very romantic, like mutum mai son ƙauna da ƙawa zuci, kuma ya kasance mutumin da yake son kulawa haka, musamman ga budurwa haka ko musamman ga wajen matanka. Brain line ɗinka shi ya nuna cewa kasance mutum da yake da yawan nazari. A yanda yanzu ka dawo da rayuwanka kenan. Ya kasance mutum mai yawan tunaninnika, saboda dama dama tana magana yanzu da nan gaba kuma da yadda ka kasance a rayuwa. Hagu tana magana yanzu da nan baya da kuma yadda da rayuwarka ta kasance ko kuma a yanayin da ka zo duniya. So a nan kuma yana nuna cewa kasance mutumin da yake da yawan nazari, mutumin da yake da yawan lissafe-lissafe, abin da yake representing kenan. Za ka kasance mutumin da yake da kuma yawan nazarin abu, na ko in ce nazartan abu, abin da yake representing kenan. Idan muka ƙara kallon yanayin ɗabi'u da yanayin kuma halayyu still da kai kake da shi, a bisa ɗabi'a ka kasance kamar.